Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan wasu bayan Allah ne suka fito suke zanga-zanga dangane da kashe 'yan uwansu da aka yi a nan jihar Kano. Amma yau tsawon kwana 3 suka ce babu wani bayanai daga ɓangaren police station, babu wani bayanai. Kuma ran da abin ya faru kamar 'yan sanda sun zo an yi komai da komai dai, amma tun daga ranar ba su ƙara jin komai ba. Wannan yasa suka fito suke zanga-zanga, amma bari ku ji daga bakin su daga farko har ƙarshe.
'Yan uwa da kuma mutanen unguwar Kurna Tudun Bojuwa na ci gaba da jimamin rasuwar Sabi'u da ake zargin wani yaro ya caka masa wuka a ƙirji a daren ranar Asabar, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Yau kwanaki 3 kenan bayan faruwar wannan al'amari mai tayar da hankali. Iconic Times 24 ta sake komawa unguwar da abin ya faru domin jin halin da iyaye da 'yan uwan wannan mamaci ke ciki, tare da bibiyar inda aka kwana kan batun. Cikin alhini da jimami, mai riƙon marigayin kasancewar sa maraya, Malama Lawisa Sa'idu Yumfawa ta bayyana cewa yaron mutum ne mai kirki, mai biyayya, wanda bai saba rigima da kowa ba.
Lawisa Sa'idu Yumfawa.
Ya kuke da mamacin?
Ƙanin mahaifiyarmu ne. Maraya ne, babu Allah ya mata rasuwa. Sai babu mu ta ɗauko shi take riƙe da shi da shi da 'yar uwarsa. Ita ma sakamakon Allah ya mata rasuwa, sai ɗaya. Yaron Allah ya ɗora masa cutar irin zafi haka a ƙafafuwansa. Iya dai zaune a nan gidan, iya jinya, iya jiya, iya karɓo magani, iya shan magani. To kawai katsina sai wannan al'amari ya faru da shi.
Ya kuka ji da abin da ya faru?
Gaskiya ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba, saboda yaro ne ba ruwan shi da kowa, kowa nashi ne, iya zaune da kowa, wallahi zaman lafiya ake zaune da shi, kowa nashi ne, yaro da babba.
Mun samu labarin sun samu matsala da wancan yaran?
Gaskiya dai da mu ba mu samu labarin cewar ga abin da ya haɗa su ba, har yanzu da takamaimai ba mu samu labarin abin da ya haɗa su da abokanan adawar tashi ba.
Ita ma Malama Shamsiya, wadda marigayi Sabi'u ke a matsayin kani ga mahaifiyarsu, ta bayyana kyawawan ɗabi'u na marigayin, ta kuma yi kira ga mahukunta da su bi musu haƙƙinsu.
Sunana Shamsiya Ibrahim Bawa.
Ya kuke da mamacin?
Ƙanin mahaifiyar mu.
Wani halaye zaki faɗa nasa, yanayin ɗabi'unsa?
Gaskiya mutumin kirki ne, saboda muna tare da shi lafiya kalau, alhamdulillah, ba abin da za mu ci, saboda ba abin da zaka sa shi a ce yau ga wani abu yayi maka wanda na ba daidai ba ne ba. Ko me aka ce zai yi shi.
A nasa ɓangaren babban dan uwa ga marigayin ya nuna damuwa kan yadda har yanzu iyalan ba su samu wani cikakken bayani daga jami'an tsaro ba. Ya ce tun bayan zuwan jami'an 'yan sanda a ranar da lamarin ya faru da kuma washegari da suka sake dawowa, babu wani sabon bayani da aka sanar da su kan mataki da ake ciki na bincike.
Har yanzu dai muna nan akan maganar mu ta uwanmu, babu wani kwakwaran dalili da ya fito ko kuma jawabi da ya fito daga manyan unguwa da sauran mutane da kuma hukumomin da aka sanarwa da al'amarin. Har yanzu 'yan sandan Bacirawa Eh, tun ranar da daddare an sanar da 'yan sanda.
Kun sanar da 'yan sanda ne? 'Yan sanda.
'Yan sandan Bacirawa sun san da zancen.
Da sun zo?
Eh, sun zo da daddaren, washe gari ma da safe sun turo wakilin su, sun yi wa babanmu jawabi kan cewa insha Allah za a binciko yaran da suka yi al'amarin. To amma har yanzu yau kwana 3 kenan, babu wani kwakwaran bayani da ya ƙara.
Kun ƙara koma gurin su tun daga ranar?
Eh, yayana ya je gurin su.
So, akwai jawabin da suka yi masa na nuna ci gaba da ake samu?
To gaskiya shi ne ba mu ƙara tabbatarwa ba, amma dai har yanzu dai gaskiya babu wani dalili, babu wani kwakwaran jawabi gaskiya.
To a ƙarshe dai, wace shawara za ku ba su? Ni dai shawarar da zan ba su a nan ita ce ku yi tattaki ku tafi ainihin main inda case ɗinku yake na wannan abu da ya faru da ɗan uwanku. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi, Allah ya masa rahama. Ku sake bibiya, ku bincika, ku ji me ke faruwa, duk da ba a neme ku ba. Duk ba da aka gaya muku, then I think mutane ya kamata su san kuma me ke faruwa kuma kamancin haka, a shawarce kenan. Amma in har ba ku je ba kuma kuka fito kuke zanga-zanga, so I think kaman ba haka ya kamata ku yi ba, domin a yau duk abin da ya faru da naka ko ya faru da kai ko ya faru da wani wanda zaka iya tsaya masa, bibiya za ka yi saboda yadda rayuwa ta zama. Sai a ƙarshe kuma kirana ga hukumomi da duk wasu masu ruwa da tsaki: hakika idan uniform ne kun sa ne domin bawa al'umma kariya, idan kuma riga ce ta mulki, tun da kan gwamnatin jiha har zuwa kan kansila, kun shiga wannan matsayi ne ba don kuma ba domin ku samar wa da dukkanin al'ummar da suke ƙarƙashin ku wato fahimta a tsakaninsu. Baya ga haka kuma ci gaba, baya ga haka kuma kare rayukansu, dukiyoyinsu da duk wani abu wanda ya shafi nasu ne, ba don kuma domin a zauna lafiya. Muna kira ga dukkanin waɗannan manyan mutane da a shiga cikin wannan al'amari a tabbatar da kuma an yi adalci.